Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Darasi na bakwai akan ma'anar imani. Kamar yadda muka ce, ku je ku karanta littafin Zainuddin Abi Faraj Abdulrahman ibn Shihabuddin ibn Rajab al-Hanbali Baghdadi, Jami'ul Ulum wal Hikim. Ku ji abin da na ɗan rubuta daga cikin ijtihadi nashi da ikhraji. Ma'anar imani kun riga kun sani. Menene jawabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Yadda a cikin zuciya, ba baki da gaɓuɓuwa ba, da Allah. Yadda da mala'iku, da littafin Allah, yadda da annabawan Allah da manzanninsa gaba ɗayansu, yadda da tashin ƙiyama, yadda da ƙaddara mai kyau da maras kyau. Jayayyar ma'adaba. To, wannan bayani na ce a cikin ikhraji na, bayanin na cikin littafin Ibn Qayyim Zaujiya, Madarijus Salikin. Ku je ku karanta. Ban san ko sifili nawa ne ba. Haka ma Sahabi Bulus ya ce a cikin littafin Galantiyawa, sai ka karanta Attaura da Injila, a duk ilimi ne. Gashi Bulus a cikin Galantiyawa Sura ta 3 aya ta 12 ya ce, shari'a kuwa ba ta dangantaka ga bangaskiya ba, domin ta ce, shari'a kuwa kuma ba ta dangana ga bangaskiya ba, domin ta ce, wanda ya aikata ta, ta gare ta ne mai rayuwa. Ina matsayin masu cewa akwai bambancin addini? Wanda ya aikata ta, ta gare ta ne zai rayu. Wato wannan kenan yana cikin abin da su mutanen Najaran suka ci gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya karyata shi ya shiga uku. Dangin shi, ‘ya'yan shi da jikokinsa za su ga wulakanci. To don saboda haka, bari in ba ku wani abu. Daga wannan jawabi ko kuma jawabai za a gane matsayin Allah da manzansa a musulunci daidai yake da imani. Imani na ɗauke da rayuwar Makka kafin hijira da kuma rayuwar tashin ƙiyama. Zaman Makka ita ce ƙa'ida na farko wadda ke kai mutum aljanna. Imani ya bambanta da musulunci don imani ya fara tun a Makka, shi yasa ake bayyana imani da baki, zuciya da kuma aiki da gaɓoɓi biyu kurum. Misali, duk wanda ya mutu a Makka kafin a yi hijira zai shiga aljanna. Amma lokacin hukunci bai zo ba, Bai zo da ayyuka ba face guje ma gumaka da faɗin kalmar shahada. Wanda ayyukan shi, wanda ayyukan, wato ayyukan su ne kurun amfani da ƙafa da harshe. Umarni a gusar da su bai zo ba a wancan lokacin. Wato babu amfani da hannu. Idan aka lura da shika-shikan imani, za a lura cewa babu wani abin aiki a cikinsu. Sai dai kurun shi ilimi ne wanda ba mai iya ƙure shi, kamar yadda Allah ya bayyana a Suratul Kahfi aya ta 109. Ka ce, da teku ta kasance tawada ga rubutun kalmomin Ubangiji, lalle ne da tekun ya ƙare a gabanin kalmomin Ubangiji su ƙare, kuma ko da mun je da misalinsa domin ƙari. Tunda imani ya zo da hanin gasgantawa in ba gasganta Allah ba, tilas ne musulmi ya yi nisa da duk wani al'amari na shugabanci ba akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wai sai a ce wai ana mamaki, wai malamai an ce su zo su yi shugabanci. Ni me yasa na shugabanci shekaru 18 da suka wuce, 19? Ai na fito ina neman shugaba 2007 akan PRP. Wa ya yi motsi? Ina imanin yake? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lokaci zai zo ga al'ummarsa da yawansu suna sallah makatuba amma ba su da imani. Wallahi gaskiya ne, gaskiya ne. Wani lokacin muna cikin shi, ya fara lokacin da ya bar duniya. Ba imani, kurin wasa muke. Kana sallah, kana zuciyarka wai Maliki ya ce ka yi. Ina imani yake? Ba imani ga wanda bai riƙon amana. Mai imani na gudun zunubi. Babu addini ga wanda ba shi da imani. Wanda ke da dukiya amma maƙwabcinsa na cikin fatara ba shi da imani. Tsarki wani ɓangare ne na imani. Alwala wani ɓangare ne na imani. Wanda ya tsaye da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata, ya fidda zakka, ya bi umarnin Muhammadu, ba shakka imaninsa ya cika. Ba ɗaya za ka yi ba. Wanda ya yi soyayya akan don Allah, me yasa na hito na ce na neman shugaba? Ba na soyayya ba don saboda Allah ne ba? Allah shine shugabana. Zan yadda ba zaɓe shi shugaba ba? Ya yi hushi don Allah, ya yi alheri don Allah, ya bar alheri don Allah, imaninsa ya cika. Sai ku je ku karanta labarin Yahya ibn Ya'mara Laisi, wani tabi'i tabi'i, tsakanin shi da Abdullahi Ibn Umar. To, yan uwana musulmi, zan tsaya a nan. Sai a gaba zan fara da ma'anar jihadi. A je a yi karatu, in na yi kuskure a gyara mani. Assalamu alaikum.